Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Filin da muke karanto muku littafin na Hakimai ne, littafi na shida. Fassara Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabi Abdullahi Sharfaɗi. Shirin da ya gabata, idan dai ba ku manta ba, mun tsaya a daidai inda Sarki Kafiru yake cewa, a ce kamata Sarki Kafiru na miƙa wuya ga wani yankakken aljani kamar ka. Ai gwandan sha gidauniyar mutuwa ya fi min alheri akan miƙa wuya a hannunka. To lokacin da Afashata ya ji Sarki Kafiru ya wannan bayani, sai ka da baki ya ce, tunda baka buƙata addinin musulunci, to shi ma musuluncin baya buƙatar ka. Nan take Afashata ya duba hannunsa ya ce, domin girman sunan da ke jikinka, ka juye ka zama takobi ka sare kan Sarki Kafiru. Nan take hannunsa ya juye ya zama takobi mai tsananin kaifi, ya sare kan Sarki Kafiru, ya faɗi cikin jini yana shure-shure. Na Afashata ya janye shi daga filin tsakar gidan, ya jefa shi a cikin wata tsohuwar rijiya. Daga na Afashata ya juya kamanninsa zuwa kamannin Sarki Kafiru, ya kwana tsawon wannan dare yana mai cike da farin ciki. Na muka dakata wancan shirin, kuma za mu ci gaba. Lokacin da gari ya waye, sai Afashata ya tafi fadar Sarki Kafiru ya zauna akan gadon mulkinsa. Sarakunan aljanu da talaka suka yi ta faɗuwa a gabansa suna gaisuwa, da azatansu Sarki Kafiru ne ɗan Muhidu. Afashata ya zauna a wannan birni tsawon wasu 'yan kwanaki har saƙon boka da haƙa ne ya zo masa. A lokacin ana tsakiyar fadanci. Afashata ya miƙa wannan wasiƙa zuwa wazirinsa, ya karanta ta, kowa ya ji abin da wannan wasiƙa ta ƙunsa. Nan take Afashata ya umarci sarakuna aljanu da ke ƙarƙashinsa domin su yi shiru su raka shi zuwa kiran da boka da haƙa ne masa. Bayan kamar sa'a guda kowa ya shirya, Afashata ya fito yana sanye da wasu kyawawan kaya wanda aka yi wa ado da jan zinare, ya hau kan dokinsa. Nan fa sarakuna suka kewaye shi suka ɗungumo zuwa birnin boka da haƙana. Masu bushe-bushe da kaɗe-kaɗe suna ta yi irin na al'adarsu ta aljanu. Mata masu buɗa na ta rangaɗa guda, masu kirari na kirari ga Afashata. Amma da azatansu Sarki Kafiru ne ɗan Muhiɗo. Nan fa kan Afashata ya fashe, ya rinka takama da jin girma irin na manyan sarakuna, kamar ya taɓa ɗanɗana wannan harka a baya. Haka suka kasance suna tafiya kwana da kwanaki har suka iso birnin boka da haƙana, inda anan sarakuna aljanu da na mutane suka tare shi suna masu kawo masa gaisuwa irin ta sarakuna. Kuma tun a wannan waje ne boka da haƙana ya gane cewa ba Sarki Kafiru ba ne, Afashata ne ɗan Iluru, jikan Sarki Ahmaru, sarkin sarakunan jajayen aljanu, ya juye kamanninsa zuwa kamannin Sarki Kafiru, wanda kuma a nan abin da ya gudana ya gudana. Wannan shine sababin da Afashata ya zo wajen wannan taro a siffar Sarki Kafiru. Yayin da boka da haƙana ya amsa Sarki Kafiru cewar ga sunan suna nan tafi zuwa birninsa domin amsa gayyatar da ya musu. Bayan da Afashata ya juya da tawagarsa zuwa birninsa, boka da haƙana da sauran sarakuna da Maliku Saifu da rundunarsa suka ɗunguma suka bi bayansu. Afashata yana tsakiyar sarakuna, kai ka ce wani girgije ne yayin da ya taso sama ko wani babban dutse saboda kwarjininsa. Amma da azatansu Sarki Kafiru ne suke tare da shi. Haka dai suka ci gaba da tafiya har suka kai zuwa birnin Kafiru. Da isarsu cikin birnin, ya sauƙi sarakunan na a waje na alfarma, inda ya musu gwaggwaɓar walima har ta tsawon wuni 7 a jere. Wayewar garin rana ta takwas, boka da haƙana ya kira dukkanin sarakunan nahiyar dutsen Kaf na aljanu da mutane taro, wanda adadin sarakunan aljanun kawai su 720,000 ne, na mutane kuma su 236,000. Bayan da sarakuna suka halarci wannan wuri, taro ya kai taro. A wannan lokaci ne boka da haƙana ya miƙe tsaye, hau kan wani dogon mumbari, babu wanda baya hango shi, inda ya numfasa ya ce, ya ku jama'a sarakuna aljanu da mutane, ina so in ba ku labari mai muhimmanci. Da farko dai, wane ne ni? Gaba ɗayansu suka haɗa baki suka ce, kai ne malaminmu kuma shehinmu, majibincin al'amuranmu. Boka da haƙana ya ƙara da cewa, shin idan na ba ku labarin nan za ku yi biyayya a gare ni a bisa abin da na umarce ku da ku yi? Suka haɗa baki suka amsa masa da cewa za su yi biyayya a gare shi a bisa dukkan abin da ya umarce su su aikata. Ko da boka da haƙana ya ji sun yi wannan jawabi, sai ka da baki ya ce, ni fa na musulunta, na miƙa al'amura na zuwa wurin Ubangiji mahaliccin dukkan komai.
Wanda ya shimfiɗa ƙasa a kan ruwa ya kuma tsayar da sammai ba tare da wani ginshiƙi ba. Ubangijin da ya halicci mala'iku ba don su taimaka masa ba, shi ne ya halicci aljanu da rauhanai ya ba su ikon sarrafa jikinsu yadda suke so. Shi ne ya halicci bani Adama daga annabi Adamu da Hawwa'u, ya kuma fifita bani Adama akan kowace halitta, ya aiko musu annabawa domin kafa musu hujja da yanke musu hanzari. Shi ne wanda ya aiko annabi Ibrahim alayhi salam a gare mu domin yi mana bishara ga aljanna, ya kuma yi mana gargaɗi ga wuta, ya kuma ba shi umarnin ya mana bishara da zuwan annabin annabawa, wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya zama wajibi duk mummuni ya bada gaskiya da shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zai zo a wannan zamani. To ya zama dole mu aje bin shari'a annabi Ibrahim mu bi shari'ar da annabi Muhammad ya zo da ita, tsira da amincin Ubangiji su ƙara tabbata a gare shi. Ya ku taron sarakuna aljanu da mutane, ba don komai ne muku wannan dogo huɗu ba, sai dan ina so kuma ku musulunta gaba ɗayan ku domin mu gudu tare mu tsira tare. Amma ina son ku sani duk wanda ya musulunta ina tare da shi, wanda kuma ya ƙi shiga addinin musulunci to ni ne abokin rigimarsa. Sannan ya ƙara ba su labarin yadda ya karɓa addinin musulunci tun daga farko har zuwa ƙarshe. Ya ƙara da cewa to a yanzu mecece shawararku? Ina sauraron ji abin da kuka yanke a bisa wannan al'amari. Gaba ɗayan sarakuna aljanu da mutane suka haɗa bakin su suka ce, ya malaminmu kuma majibancin al'amuranmu, ba za mu saba maka ba a bisa wannan addini da ka zo mana da shi. Sanar da mu kalmar da za ta tabbatar da mu a cikin addinin musulunci. Boka da haƙa ne ya numfasa ya ce, ku faɗa ku ce la ilaha illallahu Ibrahim Halilullah. Gaba ɗayan sarakunan nan suka faɗi kalmar shahada suka musulunta. Musuluncin gaskiya ba munafunci. Boka da haƙa ne ya farin ciki matuƙa a wannan sa'a. Ya sa aka kawo abinci na alfarma kowa ya ci. Bayan an ci abincin an gama, boka da haƙa ne ya umarci kowane sarki da ya je ya kira ahalinsa da talakansa a bisa addinin musulunci. Allah cikin ikonsa, kowane sarki na aljanu da mutane ya je wurin ahalinsa da jama'arsa ya kira su zuwa ga addinin musulunci. Allah cikin ikonsa gabaki ɗayan jama'a sarakunan suka musulunta gaba ɗaya. Babu mutum ko aljan da ya ƙi karɓa addinin musulunci. Gaba ɗaya yankin dutsen Ƙaf ya zamo addinin musulunci shine addinin da suke yi. Aljanu da mutane farin ciki ya game zuciyar kowa. Inda dare ya riske su suka kwana a wurin taron nan, Maliku Saifu na sanar da waɗannan sarakuna yadda yake yin sallah da kuma dokokin addinin musulunci a bisa shari'ar Annabi Ibrahim alayhi salam. Domin idan sun koma biranensu su sanar da ahalinsu da talakawansu yadda ake yin sallah da kuma sanar da su ka'idojin addinin musulunci. Bayan da gari ya waye sai boka da haƙana ya sake gabata a gabansu inda ya numfasa ya ce, ya ku taron sarakunan nahiyar birnin Ƙaf na aljanu da mutane, na gode Ubangiji wanda ya shirye mu gabaki ɗayan mu zuwa addininsa maɗaukaki, wato addinin musulunci. Allah ya ƙara tsira da aminci ga shugabanmu Annabi Ibrahim alayhi salam. Bayan haka ina so ku sani ya ku taron ɗimbin jama'an nan na aljanu da mutane, musamman ma ku sarakuna. Hakika babu wani abu da yake dawwamamme in ba zatin Ubangiji ba. Don haka ku sani duk wani mulkin mai mulki zai ƙare, amma shi Ubangiji mulkinsa madawwami ne baya ƙarewa. Haka na duk wani abu mai numfashi Allah zai karɓi ransa idan kwanakin da ya ɗiba masa sun ƙare. Haka Ubangiji ya hukunta akan dukkanin bayansa. Ya ku sarakuna, ku buɗe kunnuwanku ku ji wannan jawabi da zan muku yanzu. Ku sani sarki Kafiru ɗan Muhedu Allah ya masa rasuwa tun a kwanakin baya da suka shuɗe. Amma wanda kuke gani ɗin akan kujerarsa a zaune, Afashata ne mai hannun kudura, ɗan sarki Iluru, hadimin Maliku Saifi Ibn Zizana. Kuma tuna Allah ya kaddara shi zai zama sarkin sarakuna aljanu da mutane a bayan sarki Kafiru. Kuma shi ma mumini ne kamar ku. Amma menene ra'ayinku a bisa kasancewar Afashata sarkin? Yayin da sarakunan nan suka ji wannan jawabi, dukkaninsu sai suka ɗimoce. Jijiyar fushi ta tashi ɗara a fuskokinsu, idanuwansu suka kaɗa suka jajawur, harshen su ya kulle, suka kasa yin wani jawabi saboda tsoron malam da haƙana. Har tsawon sa'a guda suna cikin wannan hali. Daga can sashin wasu manyan sarakunan aljanu suka numfasa suka ce, kai sani ya babban malaminmu, mu masu biyayya ne a gare ka, amma mu ba za mu taɓa yarda da wani ya zama sarkinmu kuma mai hukunci a gare mu face ya zama sarki ne mai kambi Wanda wani shahararren ya sanya masa shi. Amma wanda ba shi da wannan kambi ba zai taɓa zama sarki a gare mu ba. Ko da boka da haƙa ne ya ji wannan batu nasu, sai ya ce wannan al'amari mai sauƙi ne, tun da gashi muna tare da maɗaukakin mutum wato Maliku Saifi, sai mu samu wani babban kambi ya sa masa kansa. Wani al'amari kuma zai gudana a gaban ku. Kun ga ko da wata magana za ta taso a nan gaba, Afashata ya samu bakin magana, domin zai yi alfahari da cewa sarkin sarakunan musulmi ne ya ɗora masa nasa kambun. Sarakunan aljanun nan da suka ji haka sai suka ƙara yunƙurwa suka ce, kai sani ya masanin wannan zamani, Maliku Saifu sarki ne na mutane, amma mu aljanu ne, kuma sarakunan wannan nahiya namu aljanu ne su ma. Ba haka mun rinjaye bani Adam, don haka sarkin sarakunan mu ma ya zama daga jinsin mu. Sakamakon haka sai dai wani maɗaukakin sarkin aljanu ya sa masa wannan kambi. Da malam da haƙana ya ga sun dage akan wannan ra'ayi nasu, sai ce da su, to wa kuke so ya sa masa wannan kambi a naku ra'ayin? Nan fa suka haɗe bakinsu suka ce, mu wanda muke so ya ɗora masa wannan kambi shine Sarki Kahibu, wanda shine sarkin sarakunan da ke tsaron taskar Annabi Suleiman alayhi salam. Ba dan komai suka kawo Sarki Kahibu ba, sai dan kawai sanan da suka yi amini ne shi ga Sarki Kafiru, domin naɗin sarauta Afasha ta kiwa. Yayin da boka da haƙa ne ya ji wannan batu nasu, sai ya ce wannan al'amari mai sauƙi ne, da yardar Ubangiji zai zo nan ya ɗora masa wannan kambi da hannunsa kuma gaban ku. Kun ga kenan duk wannan kai kawo ya ƙare. A nan take boka da haƙa ne ya rubuta wasiƙa, ya bayani a cikin wasiƙa kamar haka, bayan da ya buɗe da sallama. Daga boka da haƙana zuwa ga Sarki Kahibu mai tsaron taskar Annabi Suleiman alayhi salam. Wani lamari ne muhimmi ya taso a tsakanin sarakunan wannan nahiya, don haka nake so ka warware mana shi. Bukata ta ana halartar zuwanka wajena domin ka warware mana wannan matsala. Idan ka aikata haka zan yi matuƙar farin ciki, kuma danƙon zumuncinmu zai ƙaru. Wasalam, sai ka zo. Bayan ya gama rubuta wannan wasiƙa sai ya miƙa ta ga wani aljani, inda ya umarce shi da ya tafi da wannan wasiƙa ya kai wa Sarki Kahibu can ƙasar da taskar Annabi Sulaiman alayhi salam take. Ya kuma tambayi aljana a tsawon kwana nawa zai iya kai wasiƙar ya dawo. Aljanan na ya duka a gaban boka da haƙa na ya ce, idan ne sauri matuƙa zan samu shekara 4 cikakku, bi ta zuwa bi ta komowa. Jawabin wannan aljani ba ƙaramin ɓata Maliku Saifu rai yayi ba. Ganin haka yasa boka da haƙa ne ya ce, ya sarkin musulmi, ka yi haƙuri mu nemi waninsa. Nan take kira wani aljanin, inda shi ma ya ce ya matuƙa ƙoƙarinsa ya je a shekara 1 ya dawo a shekara 1. Yana ƙarasa wannan jawabi nasa, Afasha ta ƙaraso wannan waje. Da isowa sai kada baki ce, babu wanda zai kai wannan wasiƙa in ba ni ba, kuma na alƙawari zan kai ta a wuni guda an dawo kafin faɗuwar rana. Yayin da sarakuna aljanan nan suka ji wannan jawabi da Afasha ta yi, sai suka samu bakin magana, inda suka numfasa gaba ɗayansu suka ce, idan kuma baka je a rana guda ka da ba, menene hukuncin da zamu zartan ma? Afasha ta ce, in dai ban je a rana guda na da ba, mulkin nan bai cancanta a gare ni ba. Da suka je ya faɗi wannan sharaɗi, sai suka haɗa bakinsu suka ce, mun yarda da wannan sharaɗi. Haka suka kwana suna jujjuya wannan magana tsakaninsu. Lokacin da gari ya waye rana ta ɗaga, sai Afashata ya zo gaida Maliku Saifu da boka da haƙana. Sannan ya juya wajen sarakunan nan, su ma suka gaisa, inda suka numfasa suka ce, ya Afashata, me kake jira har yanzu baka tafi ba, bayan ka san garin yana da matuƙar nisa, wanda a iya sanin mu ba mu taɓa samun aljanin da ya je garin taska take ba a shekara ɗaya kuma ya dawo a cikin shekara. Amma kai gashi ka ce za ka je a rana guda kuma ka dawo a cikin wunin. Da haka mu yanzu kai muke sauraro. Afashata bai ba su amsa ba, ya zauna aka ci gaba da hira har zuwa bayan sallah azhar, inda ya ban kwana da su, ya karɓi wannan wasiƙa a hannun boka da haƙana. Daga nan suka yi ban kwana, ya fito shi kaɗai zuwa bayan dutsen Kaf. Nan fa Afashata ya tashi zuwa sararin samaniya. Da ya je ya daidaita a sararin samaniya, sai ya duba zuwa hannun da ke tsakiyar ƙirjinsa, wanda ƙudurar Ubangiji ta dasa masa shi. Ya ce, ya Ubangiji, domin sunayenka tsarkaka waɗanda suke a jikin hannun nan, ka kai ni zuwa taskar Annabi Suleiman alayhi salam a yanzu. Rufe bakinsa ke da wuya, sai ji kamar an ɗora shi akan wani abu, girgije ya sama da shi yana tafiya. Kamar sakan uku sai ji wannan girgije ya yo ƙasa da shi, Inda ya ajiye shi a gindin taskar Annabi Suleiman alayhi salam da alfarmar sunayen Ubangiji wanda ya kama kafa da su. Lokacin da Afashata ya ganshi a gindin wannan taska, ya matuƙar farin ciki, nan take ya faɗi zuwa ƙasa ya sujada ga Allah domin nuna godiyarsa a bisa ni'imar da ya masa. Bayan ya ɗago kansa daga wannan sujada da ya yi, sai ji wata irin kururuwa wacce ta razana dukkan wata halitta da take a wannan wuri. Cikin tsawa aka tambaye shi abin da yake tafa da shi, inda ya faɗa a cikin wannan kururuwa ya ce, ni ɗan aike ne, ina ɗauke da takardar wasiƙa. Ai kafin ya ƙarasa rufe bakinsa, fadawan sarki Kaihibu su kimanin 10,000 sun kewaye Afashata. Nan ba suka sa shi a gaba zuwa gaban sarki Kaihubu, sarkin sarakuna aljanun da ke rubu'in duniya na farko, inda shi kuma Afashata yake neman mulkin rubu'in duniya na biyu. Amma da sarakunan da ke rubu'in duniya guda huɗu, sarki Kaihubu shine sarkin su, wato a taƙaice dai sarki Kaihubu shine sarkin aljanan duniya gaba ɗayanta, domin babu wani sarki a sama da shi, saboda Annabi Suleiman alayhi salam shine ya naɗa shi da hannunsa ya kuma miƙa masa lamarin kula da taskarsa a hannunsa, saboda tsananin ƙarfin da Allah ya bashi a cikin aljanu da kwarjini. Domin ko ya zama yana da kai guda 7 a wuya ɗaya, ga idanu guda 14, ga hanci guda 7, ga baki guda 7, kuma yana magana da harshe guda 7 a lokaci guda. Idan ka ji sautin muryarsa kai ka ce aradi ce lokacin da take saukowa ƙasa. Tsakanin kowanne kai da ɗan uwansa zura'i 60 ne. Don haka idan ka gan shi zaka zaci wani ƙaton tsauni ne. Lokacin da fada suka kai Afashata gabansa, ya duba ga sarki Kaihubu, inda ya gan shi zaune akan wata ƙatuwar kujera ta jan dinare mai ƙafafun hauren giwa, ga aljanu damansa da hauni sun kewaye shi. Nan fa sarki Kaihubu ya duba Afashata da idanu guda 14 da harasa guda 7, ya ce, daga ina kake kuma ina za ka? Afashata ya amsa masa da cewa, ni ɗan aike ne daga wurin boka da haƙana, shugaban bokayen biranen dutsen Kaf. Nan fa ya miƙa masa wannan wasiƙa. Sarki Kaihubu ya buɗe ta ya karanta ta, inda ya ga kwanan watan da aka rubuta a saman rubutun wannan wasiƙa na wannan rana ne. Nan take mamaki ya kama shi, ya kaɗa baki ya ce, yaushe ka baro dutsen Kaf? Afashata ya amsa masa da cewa, na baro dutsen Kaf a yau. Sarki Kaihubu ya dube shi ce, kana nufin ka ce tafiyar watanni da shekaru ka yi ta a rana ɗaya? Ya amsa masa da cewa i. Ya ƙara da cewa ba ma tsawon wunin ne ba akan hanya a cikin wannan sa'ar da muke ciki na baro dutsen Kaf. Nan fa mamaki ya sake lullube sarki Kaihubu shi da aljanun da yake tare da su, inda ya numfasa ya ce, kai kuwa a cikin aljanu ya sunanka? Afashata ya murmushe ce, sunana Afashata mai hannun ƙudura, ɗan sarki Iluru, jikan sarki Amaru. Ko da sarki Kaihubu ya ji Afashata ya faɗi sunansa, sai sun koyar da kawunansa 7 zuwa ƙasa kamar rabin daƙiƙa, sannan ya ɗauko takarda ya rubuta masa amsar wasiƙar da ya kawo masa da hannunsa. Ya yi jawabi a cikinta kamar haka: Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, daga sarki Kaihubu zuwa ga boka da hakana. Na ga saƙonka, amma da yardar Ubangiji zan kasance a tare da kai nan da kwana 10. Wasalam, sai na zo. Bayan da ya gama rubuta wannan wasiƙa ne sai buga hatiminsa a jikinta da kwanan wata na wannan rana, ya miƙa Afashata ita, inda ya karɓa ya gaisuwa ya juyo da nufin komawa dutsen Kaf. Yana barin gaban sarki Kaihubu sai tashi zuwa ƙololuwar sama, har sai da ya ji wata tasbihin mala'ikun sama ta ɗaya, sannan ya duba hannunsa ya ce, ya Ubangiji, domin tsarkin sunayenka guda 100 ba ɗaya, ya Allah, domin sirrin da ka sanya a jikin hannun nan na, kamar yadda ni zuwa dutsen Kaf a yanzu. Rufe bakinsa ke da wuya sai ji wani girgije ya ɗauke shi a cikin sakan 3, shi ma ya sauke shi a gindin dutsen Kaf albarkacin suna Ubangijin da ya kama kafa da su. A nan ma Afashata ya faɗi zuwa ƙasa ya sujada ga Ubangiji domin nuna godiyarsa a bisa wannan ni'ima da ya masa. Daga ne ya ƙarasa zuwa fadar garin, inda ya iske fada cike da sarakunan aljanun nan game da sauran sarakunan 'yan adam gaba ɗayansu suna zaune kamar yadda ya tafi ya bar su, babu wanda ya motsa daga inda yake. Boka da haƙana yana ba su labarin sarakunan da suka gabata. Lokacin da Maliku Saifu ya hangi Afashata sai kira shi gabansa inda ya ce, baka tafi kai wa sarki Kaihubun wasiƙar ba ne? Cikin murmushi Afashata ya amsa masa da cewa, ai na je na kai masa, ga kuma amsar da ya bani kawo. Nan fa sarakunan suka buɗe idanuwansu da kunnuwansu domin jin jawabin da wasiƙar da Afashata ya kawo. Maliku Saifu da kansa ya karɓe ta ya miƙa boka da haƙana ita domin ya karanta ta kowa ya ji abin da ta ƙunsa.
Amma zuciyarsa bata gazgata masa Afashata ya je taska ya dawo ba. Duk da haka ya danne wannan zargi a zuciyarsa. Boka da Haƙana ya buɗe wannan wasiƙa, kowa ya ji abin da ta ƙunsa. Nan fa sarakunan nan suka ruɗe da harguwa suna cewa wannan batu ƙarya ne da kuma renin hankali a ciki. Domin ko ya za a ce Afashata ya yanke tafiyar shekaru da watanni a cikin wannan ƙanƙanin lokaci, a ce kuma har ya dawo, hankalinmu ba zai ɗauki wannan jawabi ba. Shi dai Afashata ya ja bakin sai shiru, bai ce musu kanzil ba. Da boka da Haƙana ya ga harguwa ta yi tsawo, sai miƙe tsaye fara jawabi kamar haka. Bai kamata a ji wannan jawabi daga bakin ku ba, tunda a farko dai Afashata ya sharɗanta kansa cewa idan bai je taska a rana guda ya dawo ba, to wannan mulki da yake nema ba zai same shi ba. Amma zan ba mu wata shawara. Shawara ko ita ce, tunda a cikin wannan wasiƙa da Afashata ya zo da ita, Sarki Kaihubu ya yi jawabin cewa zai zo garin nan nan da kwanaki 10. Sai mu saurara mu gani. Idan Sarki Kaihubu ya zo a rana ta 10, to amsa ta rage a gare mu. Idan kuma bai zo ba a wannan rana, to shikenan magana ta ƙare, sai mu yi amfani da sharaɗinsa na baya. Yayin da suka ji wannan shawara ta boka da Haƙana, sai dukkaninsu suka yi na'am da ita, kowa ya ja bakinsa ya shiru. Aka ci gaba da sauraron zuwan wannan rana. Bayan da aka tashi daga wannan fada ne Maluku Saifu ya samu dama ya keɓe da Afashata, inda ya ce, ya Afashata, ina son ka gaya min gaskiyar wannan al'amari domin mu san yadda za mu ɓullo masa, kada mu zo mu ji kunya a ƙarshe. Nan fa Afashata ya tabbatar masa da cewa ya je taska, kuma Sarki Kaihubu ne da hannunsa ya rubuta masa wannan amsa. Ko da Maliku Saifu ya ji wannan jawabin, sai hankalinsa ya kwanta, ya samu nutsuwa, ya ci gaba da addu'a bisa Allah ya kawo Sarki Kaihubu. Ma sauraron ma nan za mu sa aya cikin wannan filin da muke karanto muku littafin nan Hakimai na shida, fasara Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabi Abdullahi Sharfaɗi. Shiri na gaba za mu ƙaraso littafi na shida, mu shiga Hakimai ne na bakwai wanda shine na ƙarshe. Mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ko ta lafiya.